Ƙasashe irin na Ingila, tsoho da ya ritaya ya daina aiki ko tsohuwa da ko iyayenta suka mutu ko na akwai wani abu da gwamnatinsu ta sa na kulawa da su?
Ba ni magana. Ai wannan magana ta tana da mahimmanci sosai. Kafin in ba da wannan ansa, zan muku misali da tamu gwamnati. Baka tsufa ba ma, baka mutu ba, baka abin nan ba, fanshan ka ma ka je karɓa ca za sai ka ba da percentage kafin a baka. To a can kana gama aiki akwai state pension, akwai company pension, akwai retirement pension, duka za a haɗa maka. Duk wata kuɗinka ina shigowa har sai ya kusa fin albashinka da kake ɗauka har ka mutu wallahi. Komai na gaya maka a tsare iki. Duk wannan wahalar da ake magana ta recession su wani abu, mu muka san shi. Mu muka san shi. Biredi aka ƙara musu pence, in ga zanga-zangar da suka yi. Su can ba wai wane nake so ba, a'a, wanda zai min adalci ya min aiki shine kawai. Kowane tsoho da kake gani sai ma ya gama ritaya za a ga yana hawa mota sabuwa fil, ba ruwansa, ba magana cewa wani abinci ko abin sha. To abin da yake ban mamaki, mutanenmu za ku ji irin wannan, me yasa ba za ku canza ba? Kana musulmi kuma ka san za ka mutu.
Kuma suna zuwa ƙasar.
Kuma suna zuwa ƙasar. Kuma abin mamaki da za a gani, duk wani ɗan majalisa da za ku gani kuna nan a zaune, duk ɗayansu suna Ingila, duk suna karatu. Ni zan gaya muku, in kuka je can wani wajen kamar Najeriya za ka je ka tara. Kuma ku kuna nan, kai kana zanga-zanga kana saiwa ne, saiwa ne, a je a soka ma wuƙa. Kai baka je kai wa iyayenka bauta ba, baka je kai abin da ya kamata ba, kai baka ba Allah ba. To duk irin wannan ya kamata mutane, mu muna da ƙwaƙwalwa, mu ba dabbobi ba ne. Shi isa har yanzu ba na so in shiga ɓangaren gwamnati, ba za a bari ku sami ilimi ku san rayuwa ba, aka bar ku a duhu. Duk wanda ya yi ilimi, wallahi tallahi ba zai je yi wani ba. Ka san haƙƙin kanka, ka san dukiyar ƙasar nan ta ce gaba ɗaya. Su Ingila kowane ɗan ƙasa yana, na ce maka kana da lafiya fa ba za ka yi aiki ba, wallahi za su baka kuɗi ka zauna a gida don kar kai sata, kar ka ɗauki abun wani. Ga adalci, shari'a ba wani maganar ka je ka ga wani, wallahi in kai laifi, in kai ɗan shugaban ƙasa ne sai ka je sarƙa. Prime Minister Ingila, Foreign Affairs, su irin talabijin akwai station station, duk wanda yake da Sky TV da ake kallo. Kawai irin fim ɗin batsa ba ta gida, ita ce Prime Minister, mijinta ya matsa ya kalla, sai aka caji 5 pound, 5 pound kawai. Ƙarshen wata da bill ɗin da ya fita gwamnati za ta biya, sai aka ga ai an kalli wannan fim ɗin. Kawai aka yi inquiry ɗinta, minista fa, fan 5 fa, aka ce an biya kuɗi an kalli wani fim, kamar yadda za ka kalli bal ta channel ta Chelsea, ka danna red ka kalla, za a cire kuɗin account ɗinka. Aka ce ya za ki ɗauki kuɗin taxpayer money ku kalli alfasha? Saboda haka kafin a yi magana ta ce ta yi resigning, ta sauka. Prime Minister lokacin corona sun hana haɗuwa, haɗuwa ya a ɗan party na celebration, aka ce to kai ka hana haɗuwa jama'a da kai kuma ka je ka taya wata murna an haɗu a party, sai ce ai ya sa mask, aka ce amma ai kun haɗu, sai da ya sauka. Kai za a kama ka, ka kwashe kuɗin local government gaba ɗaya, amma yanzu sai ka tafi kotu, amma akwai kotun Allah, ka manta. Ka je ka yi ta ba da kuɗi kana ta da jijiyar wuya. Kuma ku mu talakawa, zan ba zan ce ku akwai masu arziki a nan, ku talaka ku za ku je bakin kotu kuna sai wane, wallahi sai wane, ba isa a taɓa shi ba, kuma kuɗin ku ya kwashe. Wani irin tunani ne da ku?
Wani irin soyayya za ku yi wa mutum ya kai ku ya baro, ya kwashe 'ya'yansa ya kai su ƙasar waje, ya yi gidaje, an kai shi za a hukunta ku, a kwato muku dukiyarku, ku tafi kotu kuna sai wani wanda ya magana ku fasa masa motoci haka kawai. Kuma ka ɗauki wani zunubin ka ɗora shi, kuma ana gama shari'a ya ɗau jirgi ya tafi Ingila ma je sha iska. Wani irin abu ne, ni ina mamaki, ban taɓa ganin ƙasa irin Najeriya ba, wallahi sun matallahi ban taɓa gani ba. Kuma especially mu Hausawa 'yan arewa, ban taɓa gani rashin tunaninmu ba wallahi. Saboda ya kamata ku faɗakar da 'yan uwanku su gyara. Ko shugabannin nan su ne muku zalunci, yau suka taro taron siyasa, kan wanda ya je wajen ku gani za su canza. Su ne muku zalunci, suna kaɗa ganga, sai ka kun cika stadium ₦5,000 5,000 kawai shikenan. To duk Allah a gyara. Na ansa tambayar kamala.
Kwarai kuwa.
To akwai wata?
Ga Tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu shine, shin da gaske ne kamar in lokacin ibada na musulmi ya yi, a wasu wuraren sai da kayayyaki suna sauƙaƙa musulmi kaya, kamar Ramadan ko lokacin sallah ko nawa?
Wallahi suna yi mana. Yanzu misali, idan za a yi reduction, in ka je shop za ka sai abu, in ya kai na miliyan 1, bature zai tambaye ka yaushe za ka yi amfani da shi. In ka ce masa sai jibi ko gata, sai ce ran kaza ga watan kaza za a dawo da farashin rabi. In dai ba yanzu za ka yi amfani da shi ba, ka haƙura ka dawo, za ka same shi rabi. Ni na gaya maka wannan.
Ka maimaita wannan bayanin ba.
Na ce in ka je, akwai abin da ake cewa sale, duk shaguna a Ingila suna yi, ana ce masa sale, half price, half price reduction. Suna da date da suke yi. Wannan abin ka ɗauka ya lalace, 500 ake sai da wannan, amma in suka sa ranar da za su yi half price, sai ka je siya, sai a ce gata za su yi half price. Kana zuwa za su ce maka gata fa akwai half price, in dai ba yau za ka sa rigar nan ba ko abin nan, jibi za ta za 250. Kaga ka yi saving ɗin 250 in kana so ka zo ka siya. Kuma in jibin ta wuce suka gama, zai da 500 ɗinsa. Wannan ba adalci ba ne? Mutum ya gaya ma gaskiya. To in mutanenmu ne, ina tabbatar maka wani zai je maza ikwashe guda 50 a 500, a 250 50 din, ya koma bayan gida ina siyar muku a 500 biyar, kuma kai musulmi dan uwanka. Kuma tsayan ba ku wani misali, baturen Ingila ba za ka taɓa haɗa kai da shi ka cuci ƙasarsa ba, sai ya kai ƙara ka an kama ka. Ni na gaya maka wannan, ba za ka haɗa kai da shi ka cuci ƙasarsa ba. Yanzu kai nan sai wani ya zo ya ce maka ina neman fasfot ɗin Najeriya, ka san ɗan kamar ne. An dai za ka bani wani abu, shi kenan kawai mu je, dan uwana ne kaza, sai ka kai shi immigration, har translation za a yi masa, kai masa passport ɗin Najeriya. Yana fita ya aikata wani abu, sunan ina ne ya ɓaci? Najeriya. Ka contribute in aikin laifi, kana da kamashin wajen Allah. Amma mutanenmu kawai kuɗi, sun manta da duk irin wannan. Ka duba, mutum zai yi laifi a kai shi kotu, alƙalin nan musulmi ne, dan cikin lungunmu ne, ni haifaffen Jakara ne, dan cikin lungunmu ne kaza, amma alƙalin yana ganin mai laifi ne, zai kewaye ta baya saboda kuɗi ya ba da belin ɗan shaye-shaye nan. Gobe je shaye-shaye, ba mamaki alƙalin ya fito daga masallaci da asuba, shi zai danna wuƙa ya ƙwace wayansa. Ina Ingila akwai wani inyamuri da aka kama, shugaban shaye-shaye wanda yake kawo ƙwaya nan Kano, ba sa bayarwa a Lagos. Muna Ingila aka kama shi.
Wallahi alƙalin musulmi ne, ɗan Kano ne, wallahi shi ya sake shi. Kuma an samu case da yawa wanda yaran nan suna sha, suna zuwa su yanka iyayensu, su kai mutum kango su yanka shi, ba a hankalinsu suke ba. To waɗanda suke kawo mana su ya kamata a hukunta, mu kuma iyayenmu su suke sakin wanda suke kawowa. To ina magana? Kuma ka ce kai musulmi ne, a yi sallah da kai a dadduma, akara makalla, akara makalla, ga rawani ga komai, kai ne alƙalin kotun kaza. Kaga duk irin wannan sai na rasa me ike damu. Ba dai shinkafa ba ce, sai tsuntsaye, kaji da wani abu, kashi ne, kashi za ka yi, suturan nan tsimma ce. Abin da zai dawwama shine ka shiga aljanna. Kuma rayuwar nan sittuna au saba'una, ko kana so ko ba ka so sai ka tafi. Dukkan ku samari daga mai shekara 40 sai 30 sai 50, iyayenmu sun mutu wanda suka yi 80, 70, yanzu ba a kaiwa. Yau shekara ta wajen 49, na san ba ni ne ba, na san da kyar zan ƙara shekara 20. In ina da hankali, ina da tunani, in ban kama Allah na yi adalci ba, me zan yi? To duk irin wannan ya kamata a rinka kula.
Allah ya saka da alkhairi, muna matuƙar godiya ƙwarai. Ni tambayar da nake so in ci, wai wannan Ingilan da ake faɗa dai ita ce kake wannan bayanin? Wai su shugabanninmu da suke jagorantar mu, mukan ji an ce wani ya tafi Ingila, wani ya tafi Ingila. Ba sa zuwa can ne? Ba sa ganin irin yadda ƙasar take gudana? Daga ƙarshe, tambaya ta ƙarshe shine, yaya maganar matsalar abin da ya shafi harkar wato irin hanyoyi ko rashin kyan hanya ko abin da ya shafi a zalunci ko sata haka, a ji wani shugaba ya saci kuɗin mutane, ana yi a can ko ba a yi?
To malam, tambayar ka ta farko game da shugabanni da suke zuwa Ingila, zan tabbatar maka da duk ɗan siyasar da kuka zaɓa, ban san daga kan ciyaman ba, amma daga kan minista waye, farkon abin da yake fara yi, kuna zaɓarsa, ba inda yake nema in ban da bizan Ingila. Farkon abin da zai fara yi, kuɗin ku zai yi ba ice zai je a duba lafiyarsa. Me ya kamata ya fara yi? Ya fara duba asibitin ƙauyensu, ya fara duba local government, ya kakanninsa da iyayensa suke fama, paracetamol na Inyamuran da ma wanda ba shi da kyau babu shi. Amma shi abin da yake tunani ya tafi Ingila a duba lafiyarsa, sannan iyalinsa, sannan 'ya'yansa, duk suna zuwa. Ina zuwa can, ya je ya shiga kwamfuta, aka caje jininsa, aka ga komai, ina da wani ciwo, ya sha magani mai kyau, sai tunanin matarsa ma ta ciki can za ta je ta haihu. Ina gaya maka dukkansu suna zuwa, dukkansu daga kan gwamnoni, ban bar ɗaya ba, daga sun tashi sun tafi can, sarakuna ne, masu kuɗi ne, komai. Na biyu malam, game da titi, titi da kake magana, sai ka ga kwalta a Ingila, kaga inci nawa ne nan daga nan? Wallahi malam, kaurinta in suka gama, in ka ga kaurin tsabar kwaltar sai ya haka wallahi. Eh, ba za ka taba ganin kwalta ta yi irin wannan dagargajewa ba. A yi muku kwalta shekara guda. Jiya na bi Sharaɗa dab da police station nan, mota ta ji ka ce cikikin cikikin, na ceto Allah ya kai ni gida lafiya. Kuma waccan shekarun da na zo, shekara 2 da ta wuce, kwaltar fa ana yin ta. Haba alaji, kuma kuɗin da ake fitarwa a yi muku wannan kwaltar, wallahi ba a fitarwa a Ingila. Idan ɗan kwangila ka ba shi aiki, aka zo aka duba, kai ni ban taɓa ganin ma an ce ɗan kwangila an ba shi aiki ya yi bai daidai ba an ce sake, saboda kishin mutanensa zai wa garinsa yake zai yi wa. Ba sai me zai da kuɗin, me zai da kuɗin da ba zai yi wa mutanensa aiki ba alaji? Amma mu mutanenmu kawai Allah Allah kake a baka kwangilar, yanda kaga garin fate-fate haka za su yaba su zuba birji, kafin ya gama mulki mata da gargaji. Wannan wani irin adalci ne? Wannan wani irin cuta ce? Ka san Allah zai tambaye ka. Kawai ka tara miliyoyin ka kwashe suka je Abuja kana gina estate, wanda estate ɗin nan wallahi ba za ka mora ba. Na rantse da girman zatin Allah, kan ka mora ka mutu, kuma Allah sai maka hisabi. Ƴaƴanka su zo su ta siyarwa, Ba su san yadda ka tara ba, su ta fata-fata da kuɗin. Kuma suna zuwa Ingila nan, duk suna zuwa. In kuka kula, ba na so in shiga siyasa, lokacin Kwankwaso ya yi wasu ƙarafuna da suka to daga Kurna har yanzu muna cin amfaninsu, wanda suka raba titi. To a Ingila ya ɗauko wannan kwas ya zo ya muku. Amma me zai faru? Wasu da daddare suke zuwa da diga da guduma suna jijjige shi, aka nuna mun, wai su je su siyar. Haba Alaji, ku aka yi wa, ƙanninka za su mora. Yan ku ya kamata ku ga mutane suna yi ku hana su, ba wai sai gwamnati. A Ingila kowa security ne, kowa security ne. Amma nan sai ka naɗa ƙafa ka ga mutum yana ɓannar da ƙanninka, jikokinka za su zo su ci amfani, ka yi shiru, wai kana jiran wai ɗan sanda ya zo ya kama shi. A'a Alhaji, haba Alhaji, in ba za ka iya ba, i waya ka kira hukuma ka ce ga wani ina ɓanna. To duk abin da ake yi, shugabannin suna gani, ba su ne a gabanmu ba, sai dai Allah ya mana sakayya. Amma ku da ba ku kai wannan matsayin ba, ina fata in kuka kai kar ku juye ku zama su. Dan abin da yake faruwa kenan, za mu zauna a dadduma mai ta zagin su, amma kana hawa kai ma sai ka juye. Eh, ka ji an saka malam.
To masha Allah, alhamdulillah. Muna godiya ƙwarai da gaske dan uwa Alhaji Bashir a haifaffen Jakara. Amma yanzu ya zama ɗan Ingila da shi da 'ya'yansa. Ina jin wannan ɗanɗanon ya sa ka tafi ka bar mu wallahi. Mu ma ya kamata mu je gurin nan, mu je mu ɗan abu na gaskiya fi sabilillah.
Wallahi Allah ne ya kai na addu'a ce, ba wanda na bi na kama kafa ko ta hanyar gwamnati ko ta hanyar siyasa na bi. Allah ne kai ni na roƙi Allah, na tafi Saudiya. Lokacin da na tafi, ina da daga aikin hajji, Allah ya biya min bukatata.
Ka addu'a ta karɓu.
Wallahi tallahi, ga ɗan uwana can ya san lokacin da na rinka fafutuka zuwa Abuja neman biza, ga can ya sani. Na gaji, na ce to bari in tafi Saudiya. Na je na yi ɗawafi, na ce Allah, in wannan tafiyar tawa da alkhairi, Allah ka tabbatar da ita, in babu in da mai aure, Allah ka buɗa min wata hanya. Wallahi ina dawowa ban yi sati 2 a garin nan ba na samu biza. Na je America na zauna, na je Switzerland, na je Holland, ina jin Dutch, alles goed, hoe gaat het met jou? Na zauna a Holland, na zauna a Spain, duka ƙasashen nan ba inda ban je ba, kuma na san yadda mutane suke rayuwa. Amma ka zo ka ga rayuwar mu tana nan, astagfirullah, kamar ta dabbobi, ba taimako, ba adalci, ba komai, kanmu muka sani kawai. Ka je ka ga yadda mutane, ko ƙofa za ka shiga Bature sai ya buɗe ma ƙofa, baka san shi ba, baka yi komai ba, ka shiga. Nan na sauka airport, jirgi ina tsayawa na ga mutanen mu kafin ya gama tafiya duk sun mimmiƙe. Ga jakunkuna suna buɗe abun suna neman jakunkuna ta je ta fasa ma kai. Can ko kana ganin kowa ina zaune, sai jirgi ya tsaya, sai na gaba sun fita, na biyu sun fita, first class sun fita, kowa ya fita, amma banda mutanen wajen shiga jirgin ma kamar jirgin motar zuwa Kaduna ce. Bilala zai turmutsu ake. Yaushe za mu gyara? Wa'azi wajen abin nan aka shiga turmutsutsu. Ko menene mutanenmu ba nutsuwa. Aka taso daga kasuwa, traffic, horn, babura, ka ga mutum in kai wasa sai wani ya karya ma kafa. Duk ya gama ije gidan, me zai yi gidan? Ƙarshe ma ba zai samu sallah ta magariba ba. Gudu kawai a titi fi traffic. Na ce muku titin Ingila bai kai girman wannan ba, amma aka taso daga kwari wannan kofan nan ta yau wata mata, in kai wasa sai mutane su awa ɗaya a traffic. Kawai mu mun cunkushe da kanmu da kanmu, ba mu da haƙuri a komai. To wa zai koya mana mu canza? Kuma wana zuwa ɗaukan karatu. Dan Allah, dan Annabi, daga yau duk wanda ya san ina da irin wani hali wanda hali ne malam bai koyar da kai ba, Kur'ani bai koyar da kai ba, hadisi bai koyar da kai ba, iyayenka ba su koyar da kai ba, dan Allah, dan Annabi, dan mu samu tabarrukin ladan wannan jawabi, duk wanda ya fita ya bar ƙofar masallacin nan, daga yau ya canza, daga yau ya canza. In ka san kasuwa kana almundahana, kana ha'inci, ka canza. In kai ɗan sanda ne, ka san kana cutar da 'yan uwanka Hausawa Musulmai, ka tabbata wa maɗama haramun wa mulbasahu haramun wa guziya bil haram fa anna yastajabu lahu. Wannan addu'ar da kake ɗaga nu shirme kake, ka cuci ɗan uwanka, ka ba 'ya'yanka haram suna ci. Ka canza, ka rungumi kaddara abin da Allah ya ɗora maka, kai haƙuri da shi. Wallahi mutuwa za ka, kuma wallahi tallahi ƙiyama gaskiya ce. Annabi ya riga ya gaya mana. Jama'a, ni ka gane ina ganin abin da mutanenmu suke, sai in rinka ganin kamar ma ba su yarda da li'ilafi ba, kamar ba za a tashi alƙiyama ba. So sai ka ga mutum, la ilaha illallah, kuma an haife ka musulmi, amma kaga abin da wani zai maka, ana biyan ka albashi, ka je ofis za ka kwaci haƙƙinka, mutum ya fito ƙiri-ƙiri ya ce maka in baka ba da percentage kaza ba, fanshan ka ba zai fito ko abin nan. Kana musulmi kuma ɗan garin ku musulmi. Yanzu arna suka yi mana a kudu, me za mu ci? Ka gaya min me za mu ci? Saboda haka mu za mu gyara.